Yanzu ana so a yi doka makarantar sakandare ma ba za ma sa hijabi ba kwata-kwata. Haka za su rinka yawo kurum a da mutane arna kawai. Kuma abun bakin ciki, dan uwanka musulmi da yake Abuja, dan majalisa da kai ihu a kansa kace sai shi, sai shi, shi zai je ya rattaba hannu akan wannan tsiyar. Kuma a zo a kafa maka doka in dai za ka yi 'ya'yanka makarantar shikenan.
Wasu mazaje a masallacin Murtala su ce matan wana in za su wuce su dawo da
Ai ta musu izgilanci.
Wai wani sai ya riƙa cewa "Attaqwa hahuna", kullum ya ganta sai ce "Attaqwa hahuna."
Ka duba ba wai wani bawan Allah ne, mata ne idan za su wuce da hijabi, da suna jan hijabi yana jan ƙasa, za su wuce gaban maza. Akwai wani shi kuma ɗabi'arsa duk da za su wuce sai ya riƙa cewa "Attaqwa hahuna." Ka gane? Ma'ana su tafi kawai ko tsiraici ma kike ji, tsoron Allah a yana zuci ne. Kenan wannan hijabin kaga da yake diga ne mara hankali, bai san cewa Allah ne a cikin Alƙur'ani ya ce a sa hijabin ya kasa ba. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Me ma'anar yudnina alayhinna? Saukar da hijabin su yayi kasa. Dalika adna an yu'rafna. Wannan shine kusa kusa a gane su. Fala yu'zain, yan iska ba za su cutar da su ba. Kana Allahu ghafurur rahima. Lalle Allah tabaraka wa ta'ala mai gafara ne, mai jin kai. Me yasa nace yan iska? Yan iska su ne suke wa mata iskanci in sun sa hijabi. In ya kamata a ce yan shiƙa ma ko yan banza ma duk ya kamata a faɗa. Dan akwai mutanen da suke wulaƙanta mata. Yanzu akwai ko wasu wurare fa, wurare ne da ake sayar da kayayyaki fa a garin nan. Akwai shaguna a garin nan, wani ɗan kasuwa yake gaya min cewa wallahi duk mace da ta za ta sayi kaya sai ta kwaɓe hijabin ta. Ka san me? Wai dan saboda an taɓa kama wata mai hijabi ta musu sata. So idan za ki sayi kaya sai kin cire hijabin ki shiga shagon. Hajiya, cire hijabin ki. So sai ga mace ta cire hijabin ta rataye. Haka za ta shiga kuma katti katti maciya dawa. A garin nan ba, a kasuwannin garin nan akwai shagunan da dama ma an sa, sai aka sa hoton hijabi aka kansile. In kina da hijabi ma ba za ki shiga ba. Kuma wannan malam, wannan ina gaya muku, ina maimaita muku, babu arne ɗaya na kudu da ya ce ai wannan. Duk ɗan uwanka ne musulmi da kuke unguwa ɗaya, kuke wuri ɗaya. Allah ya sa akwai mutanen da kwakwalensu a kife suke, wannan ba su ma fahimci ma muhimmancin suturta mace ba ma, ba su ma gane ba tukuna. Wannan karatun bai ma zo musu ba tukuna. Su suna ganin a sa mace ta sa hijabi ta rufe jikinta ma wannan wani nau'i ne wani na ƙauyanci da rashin wayewa. Wanda za ka bibici sako barna da ake ta yi yau da gobe, wallahi sai ga musulman su ne a gaba. Wani ɗan uwa ya je irin kwas ɗin nan da ake a bariki bariki na jami'an tsaro. Ya ce, "Akramaka Allah, wallahi inda muka je, waɗanda suka fi kowa barna a wurin, a camp ɗin inda muke wannan course ɗin training ɗin, wallahi musulmi ne." Ya ce wata giya ce ta bala'i ake kawo ta, wato ɗan giyan ma ba kowa ke iya shan ta ba. Ya ce amma wallahi waɗanda suka fi kowa ɗiba wannan giyan, ɗiba na hauka, Basakkwace ne da Bakatsine. Kuma an riga an san su, musulmi ne kuma. Hatta arnan sun zo wallahi sun sara musu. Zina, bin mata, iskanci, rashin mutunci, wallahi musulmi ne a gaba. Kuma duk a ƙasar da ake. Ka san me yasa? To mutane ne sun taso, tun da suka taso a unguwarsu ba su taɓa je ana wa'azi a masallacin unguwarsu ba, ba su taɓa zuwa su aka iyayensu ba su kai su makaranta addini ba. Tunda har yanzu akwai mutanen da suna ganin in ɗauki ɗana kai shi makarantar islamiyya ma, wannan ma ai ɓata lokaci ne. Boko kawai, boko addini kawai. Yana tashi naziri, tun yaro yana shekara 6, shekara 5, shekara 3, shekara nawa, an kai shi playgroup. Daga nan ya shiga nursery, nursery 1, nursery 2, yana gama shiga primary, yana gama shiga kaza, yana gama shiga kaza, har ya shiga jami'a. So ba a taɓa zuwa kai shi wata makarantar da za a ce mai Allah ya ce annabi ya ce ba, ko ba a taɓa zuwa kai ta makarantar da za a ce Allah ya ce annabi ya ce ba. Aslan ma su a gidansu, a tsarinsu ma ba a ma babu wani ma wata islamiyya. Islamiyya? What is islamiyya? So yaya za a yi wannan mutumin idan ya je wani wuri ana magana addini ma ya saurara? Wallahi ji zai bashi.
Akwai mutumin da ba yana rayuwa ba, bai taɓa zuwa masallacin Juma'a ya saurari huɗuba ba. Ka tambaya cikin abokananka da sa'anninka, wallahi akwai wanda zai ce ma bai taɓa zama liman ya fara huɗuba a gaban sa har ya gama, bai taɓa yi ba. Kullum dan buga bodi ne, in an ci sa'a ya je Juma'a to bodi yake bugawa. Kuna ganin yadda ake raba mutane da addini a hankali. Duk wata makaranta da ka sani ta Islamiyya tana cikin kaskanci, tana cikin wulakanci, da kyar ake biyan kuɗin makaranta, yara su ta zuwa a makare, kaza kaza, gashi nan ne. Amma ga makaranta za ka buɗe private makaranta ta boko, cincirin za a zo ana yi maka. Kuma ko nawa za ka sa kuma za a biya. Akwai waɗanda ma za su biya na shekara 5 ɗin ma gaba ɗaya. Wallahi sai mun yi tunani, sai mun yi gyara. Mu musulmi ne, muna da addini, so dole duk abin da za mu yi sai mun sa addini a ciki. Idan ba haka ba, wallahi za mu waye gari irin wannan ayoyin da Allah ke bayani akan waɗannan, wallahi sai mu zo mun yi iri ɗaya. Yanzu wannan da Allah yake cewa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin, babu wata aya cikin ayoyin Ubangiji za su zo, zai zo musu face sun kau da kai. Dan Allah, wannan kaya kafirai ne ba ake magana, na ce muku kafiran Makka ko? To nawa nawa ne yanzu musulmin da ayoyin Allah suke zuwa musu kau da kai? Za ka iya irgawa? Za ka iya irgawa? Malam, kawai takura mana addini, kowa je a gidansa, ya za ka kawo nuna mana abun nan, an fi mu tsoron Allah ne, mu ma iyayen ma musulmi ne, ai mu ba ka kaza mu kaza kaza ne, ya zama Allah ka ba mu guri da Allah, kawai kowa je addinin sa a masallacin unguwarsu, kawai kowa je kaza. Allah wadaran naka ya lalace. Yanzu wannan ko wanda zai je yana wannan shaye-shaye, wataran shi zai zama gwamnan ka, ko kuma wataran shi ne za a ba wa kwamanda na sojojin garinka ko 'yan sandan garinka. Faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fa sawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Sai ce:
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم
Haka.
ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Alam yarau kam ahlakna min qablihim, yanzu mutane ba su ga nawa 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 ne karnoni karnoni da muka halakar ba, al'ummil madiya. Babu tunani, babu karanta tarihi, nawa nawa ne jama'a alƙaryoyi da ƙarni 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 da muka halakar kafin ku zo. Idan an ce alƙarnu, ana nufin jama'atu minan nas, jam'insa shine qurun. Ko kuma ka ce alƙarnu muddatun minan zaman, wani ɗan lokaci na zamani shine ƙarni. Wasu na cewa shekara 80 ana ce da shi ƙarni, wasu sun ce shekara 60 ana ce da shi ƙarni, wasu sun ce shekara 40 ana ce da shi ƙarni, wasu sun ce 30 ma ana ce da shi ƙarni. Amma da yawa yawa abin da malamai suka faɗa akan fassarar ƙarni shine shekara 100. Nawa nawa ne al'ummar da suka rayu ƙarni ƙarni muka halakar da su? Suka ce dalili shine masu cewa shekara 100 shine ƙarni. Akwai riwayar da Imam Bukhari ya fitar a cikin At-Tarikh as-Saghir, da Imam Ahmad da Imam Al-Haythami a cikin Majma' az-Zawaid, da Imam Tabarani da Imam Ahmad, duk sun ruwaito cewa manzo Allah yana ce da Abdullahi ibn Busr al-Mazini, ya ce: "Innaka ta'ishu qarnan." Annabi ya gaya wannan mutum, ya ce: "Innaka ta'ishu qarnan", zaka rayu karni guda. Aka lissafa, wannan mutumin bai mutu ba sai dai shekara 100 cif. To shine suke fassara karni da shekara 100, kamar yadda Imam Bagawi ya kawo cikin tafsirinsa. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin, yanzu ba su gani ba nawa nawa ne da yawa waɗanda muka halakar, suka shuɗe, suka mutu, suka tafi. Makkannahum fil ardi, Mun kafa su a bayan ƙasa, mun makkana su, mun tabbatar da su a bayan ƙasa, mun ba su dama, sun samu opportunities da yawa. Ma lam numakkin lakum, muka ba su irin abin da ba mu ba ku ba, muka musu kafin da ba mu muku ba ku. Ay a'tainahum ma lam nu'tikum, mun ba su irin abin da ba mu ba ku ba. Abdullahi dan Abbas ya ce amhalnahum fil umri, mun jinkirta musu a rayuwa irin jinkirin da kowa muku ba. Yanzu ku duba mutanen Annabi Nuhu, duba Adawa, duba Samudawa. Annabi Nuhu kadai aka ce shekara nawa yana yawa wa'azi? Shekara 950 wa'azi yake wa wasu mutane yake wa. Mu yanzu nan duk wanda ya kai shekara 150 zuwa ake ana hira da shi a rediyo. Baya ganuwa, ko guggun biri ya fi shi kyan gani. Amma ka duba wai an yi wata alƙarya ko wata jama'a da ta rayu kusan shekara 1000. Mutanen ku suna rayuwa. Mutanen Annabi Nuhu suna cikin waɗanda suka daɗe a duniya. Adawa suna cikin waɗanda suka daɗe a duniya. Haka Samudawa ma suna cikin wanda suka daɗe a duniya. To a nan sai ka ce yanzu ku ba kwa lura yadda Allah ya halakar da jama'ar Annabi Nuhu? Ba kwa lura yadda Allah ya halakar da Adawa, ya halakar da Samudawa? Makkannahum ma lam numakkin lakum, mun ba su nisan kwana, mun sa sun daɗe a duniya, mun ba su tsawon shekaru wanda ba mu ba ku ba ku. Wa arsalna samaa alaihim midrara, mun sauka musu da ruwan sama. As-samaa ana nufin al-matar. Wa arsalna samaa ay wa arsalna al-matara, mun sauka musu da ruwa. Midrar mif'al ne na addar. Me addar? Wanda yake kwaranya yana zubowa kamar da bakin kwarya. Mutatabi'a, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce, fi awqatil hajat, ghaziratun da'ima. Muka sauka musu da ruwan sama, wani na bin wani mai yawa, dawwamamman ruwa. Wa arsalna samaa alaihim midrara wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim. Muka sanya ƙoramai, tekuna, koguna suna gudana a ƙarƙashin su. Amma duk da wannan ba su bi Allah ba, suka kauce wa Ubangiji, fa ahlaknahum bi dhunubihim, muka halakar da su da zunubinsu. Wannan ko wa'azi ne gare ni, wa'azi ne gare ka. Fa ahlaknahum bi dhunubihim, saboda zunubin da suke aikatawa a bayan ƙasa muka halakar da su. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, kuma muka daɗa halittan wasu bayan su, wasu jama'a kuma na wani ƙarnin daban. Ina mutanen Nuhu, ina mutanen Adawa, ina Samudawa, ina mutanen Annabi Lut, ina mutanen Annabi Ibrahim, ina mutanen Annabi Musa, ina wani Isra'ila da ake bani labarin, ina suke? Sun samu damar da ku ba ku samu ba, an ba su ƙarfi ya fi naku. Ba ade ba samude guda ɗaya ba, girmansa ya wuce yadda kake tsammani, irin tafka tafka mutanen nan ne, sai ka ɗaga kai ma kafin ka ƙarshen sa. Babu ruwansu da diga ba, ba ruwansu diga ko magirbi ko ceburi, hannunsu shine diga, shine abin nan. Duk ƙasar da za su tone ta da hannu kullum za su rinka buga pop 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 su tara ta. Hannun shine digar, shine tebur ɗin, ya ɗiba ya loda kawai. Duk girman dutse ba ruwansu da wani ƙarfe da za su sa su buge shi, da hannu kurum fas fas fas, kuma ba wanda zai samu hannu, kuma sun rayu, kuma Allah ya yi maganin su. Ba sun tafi ba, ina ce sai da suka tafi ne suka ba da wuri, ai a wannan duniya suka rayu, aka kwashe su, mu yanzu aka kawo mu. Sai wani yanzu a cikin ku zai zo yi wa Allah taurin kai. Wani ya samu dama yana barna, ka halaka wanda ka ga dama, ka raya wanda ka ga dama, ka ba da wuri, ka ƙi ka ba da wuri, ka ce kai sai ka yi. Ana nan ana ta kulle kulle, ana ta wane ne, ana ta wane. Mutane kullum sun rungumi duniya, sun manta da lahira. Wannan wanda ya halakar da Adawa da Samudawa, ya halakar da mutanen Annabi Lutu, ya halakar da mutanen Annabi Nuhu da Tufana fa yana nan fa wannan Allahu khaliqus samawati wal ard. Yana nan fa shine yake kallon yan Najeriya suke abin da suke yi fa. Dama Shaidanun dama da suka yi shaidanci ba su ci nasara kan addinin Allah ba, balle na shaidanin ƙarshen zamani. Mu je.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, da mun saukar ko da za mu saukar da littafi a gare ka fi qirtas. In an ce qirtas ana nufin kamar takarda da za a yi rubutu. Shi yasa yanzu irin exercise book ɗin nan sunanta al-qirtas. Littafin da ake rubutu shine qirtas. Maktuban min indi, da mun saukar maka da littafi wanda yake an yi rubutu daga wurina, inji Allah. Da a ce za mu saukan maka da littafi rubutacce daga wurina, falamasuhu bi aidihim, su sa hannu su shafa shi, su ga lalle wannan rubutu ne aikakke ne daga Allah. Ayanuhu wa masuhu bi aidihim, su gani su taba da hannunsu. An yi amfani da kalmar allamsu ne, ba a yi amfani da kalmar mu'ayana ba, saboda ai duk abin da ka taba kan ai shine iyaka. In ka ce ka ga abu kaza, wani sai ya ce to ni kuma ba magani ne ba, na ma taba shi. Wanne ne fi kaiwa iyaka? Wanda ya taba. To shine Allah ya ce falamasuhu, suka taba da hannunsu. Li anna lamsa qablahu fi iqa'il ilmi min ar-ru'ya, saboda taba abu ai ya fi kaiwa matuƙa wajen tabbatar da ilimi sama da ce ka gani. Laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Wallahi da kafirai za su ce wallahi wannan sihiri ne mabayyani. Wannan aya ta sauka ne akan An-Nadr ibn al-Harith da Abdullahi ibn Abi Umayya da Nawfal ibn Khuwailid, suka ce ya kai Muhammadu, lan nu'mina laka, ba za mu taɓa yin imani da kai ba Muhammadu, hatta ta'tiyana bi kitabin min indillahi wa ma'ahu arba'atun min al-mala'ika yashhaduna alayhi annahu min indillahi wa annaka rasuluhu. Muhammadu, ba za mu taɓa yin imani da kai ba sai ka saukan mana da wani littafi daga Allah, kuma a haɗo shi da mala'iku guda huɗu su zo su kafa shaida cewa wannan littafin daga wajen Allah naka yake, sannan kuma su gaya mana su mala'ikun cewa kai ɗin manzo ne daga Allah. So in kana so mu yi imani da kai sai an yi haka. Shi ne Allah ya ce walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim. Kaka damu ya Muhammadu, da za mu saukan maka da littafin a rubuce daga wajenmu, su ɗauka su taɓa su gani daga wajenmu ɗin ne. Laqala alladhina kafaru in hada illa sihrun mubin. Wallahi wannan kafiran sai sun ce wannan sihiri ne. So ko an yi ma karyatawa za su. Ba sun ce ka ce ka roki Allah wata ya fafashe ya fafashe ba, daga ƙarshe mai suka ce? Sun faɗa ai laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Qur'anin ma da ake saukan maka aya aya kaɗan kaɗan kaɗan, sai suka ce wai dan me yasa ba a saukar da shi a dunkule ba? Me yasa a zo ana gutsure gutsure ana kawo wani dunkule gutsure, yau a ba da kaɗan, jibi a ba da kaɗan, a saukar da shi gaba ɗaya mana kamar yadda aka saukar da Attaura, aka saukar da kaza. Allah ce kadhalika linuthabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila. Yace wala yatunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. So ko da abin da suka yi challenge din a yi musu din an yi, ba za su yi imani ba, zai gagara Allah ne? Ai sun faɗa a can cikin suratul Isra'il suke ba da labari, yake lokacin da yake ai yake cewa wai ai Suna so Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo da shi da mala'ikun a jere. Wala ta'tiyannakum billahi wal mala'ikati qabila. Ya Muhammad, ka zo mana da Allah da shi da mala'ikun gaba ɗaya. Walan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Ya Muhammad, ba mu yadda wai ka je wurin Allah ka hau sama ka je wurin Allah ba. Walan nu'mina, lan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban min as-sama, kitaban naqra'u. Sai ka sauka mana wani littafi dunkule za mu karanta shi. Qul subhana rabbi. Allah ya ce wa Muhammad, ka gaya musu sarki ya tabbata ga Ubangiji ka, hal kuntu illa basharan rasula. Yace ni fa mutum ne, annabi ne mutum, ina da iyaka. To da yawa da yawa da yawa sun yi challenge manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wai sai in ya kawo musu kaza za su yi imani da shi. Walau fatana alaihim baban min as-sama'i fadallu fihi ya'rujun laqalu laula sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mas'urun. Wa in yaraw kisfan min as-sama'i saqitan la yaqulu sahabun markum. Ko kifewa suka gani ko wata azaba suka gani daga sama, wallahi su ya siya wannan ai wani girgije ne kawai. Sam duk abin da annabi zai cewa suke sihiri ya kai musu. Wa qalu laula unzila alaihi malak. Suka dada wani challenge da suka ce to me yasa ba a sauka masa da mala'ika ba? Ina ma da an turo ka da mala'ika muna ganin sa, mu ganka mu ga mala'ika. Yani laula unzila alaihi malakun fi surati rajul. A saukan masa da mala'ika kamar dan adam. Saboda ai ba su isa su ga mala'ika a yadda yake ba. Mala'ika Jibrilu yana zuwa gurin manzon Allah ne a surar ai Dihiyatul Kalbi, Dihiya ibn Khalifatul Kalbi. To a turo musu wai da mala'ika su gaishe. Law unzila alaihi malak. Allah ce walau anzalna malakan, inda za mu saukar da mala'ikan kuma, duk ranar da muka saukar da mala'ika, la qudiya al-amr, to ba da zance ya kare. In dai ka ga mala'ika to ka nemi makwanci kawai. Walau anzalna malakan la qudiya al-amr. Kada Allah ya nuna muku ranar da za mu saukar muku da mala'iku, ka gaya musu Muhammadu, in kuka ga mala'iku to za ku sha kashi kenan. La qudiya al-amr thumma la yanzurun, sannan kuma ba za a saurare su ba. Babu jira, la yu'ajjaluna wa la yuqalun. Azaba ce kullum za ta yi ta zuba. Furiga al-amr, qudiya al-amr, furiga al-amr. Wannan sunnar Allah kenan akan kafirai. An sun ce a yi musu kaza an yi, a yi musu kaza an yi, a yi musu kaza an yi, ko ba ka ba ne ba? To kuma yanzu sun nemi a mala'ika. To in ko mala'ika ya zo, to zancen ku ya gane. Wanda ma a ɗan farko ɗan jinkirta ko ku a samu tuba. Imam Qatada yake cewa law anzalna malakan thumma lam yu'minu la ujjila lahum al'azab. Da mun saukar musu da mala'iku ba su yi imani ba, wallahi sai an gaggauta musu azaba, ko ba za a jinkirta musu ba kwata kwata. Ma nunazzilu mala'ika illa bil haqqi wa ma kunna idan munzarin. Ba ma saukar da mala'iku sai da gaskiya, za su yi aiki kenan, kuma in sun sauka ba ma jinkirtawa. Yawma yarawna al mala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. La bushra yawma idhin lil mujrimina. Ranar da za su ga mala'ika to la bushra yawma idhin lil mujrimina, babu bishara ga ranar ga mujrimai mabarnata. Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wa lalabasna alaihim ma yalbisun. Ana za mu dakata saboda kurewar lokaci.
Abin da muka faɗa na daidai muna roƙon Allah ya ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan bawan Allah ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana fahimta. Shi ya halatta mutum ya azumce waɗannan kwanaki na 10 ga Zulhajji gaba ɗayansu? Sai wata kuma da ta rubuto tambaya makamanciyarta cewa ita tana jinin al'ada kuma gashi tana so ta jera azumi guda 10 a wannan wata na Zulhajji na farko ɗin nan. To amma lissafin jinin nata ya bata dole ta sha guda uku. To za ta iya barin ukun ta yi sauran, ko ko ta bari sai ranar Arfa ma kawai ta yi? Shi malam, Allah ya sa a koma gida lafiya, Allah ya taimake mu. Na farko, ɗan uwana, waɗannan kwanaki na ainihin wato 1, 2, 3 har zuwa 10 ga Zulhajji suna da matuƙar falala da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Don Allah ya faɗa hadisi sahihi ingantacce, ma min ayyamin al'amalu salihu khairun wa ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Aw kama qala alayhi salatu wassalam. Babu wasu kwanaki da Allah ya a duniya da Allah ya fi son a aikata aiki mai kyau a cikin waɗannan kwanaki irin wannan kwanaki na yanzu da muke ciki. Allah bai yi waɗannan kwanakin da yake son a yi ibada a ciki ba. Ya kamata a ce mutane suna yini, suna kwana, suna ibada ne a cikin wannan kwanaki. Babu kwanakin da suka kai waɗannan kwanakin falalar Allah yana so, cewa ba Allah yana so, Allah yana so ka yi abin da Allah yake so. Sahabbai suka ce, a walal jihadu fi sabilillah? Annabi ya ce har jihadi, har jihadi. Kaga dai jihadi mukhatara ne da rai ko? To wallahi har jihadi bai kai falalar ibada a cikin waɗannan kwanakin ba. Manzo Allah ce, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay. Sai dai mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa da iyalinsa gaba ɗaya ya je suka ƙare, shi bai dawo ba, iyalinsa bai dawo ba, abin da ya dawo duk suka ƙare wajen aikin Allah. To wannan shine ake tunanin ko a kwatanta ladan da zai samu da wanda ya ibada a wannan kwanaki. Sai aka sunnanta yawaita nafilfili a wannan kwanaki da rana da daddare, yawaita salatin annabi, yawan istighfari, yawan karatun Qur'ani. Wanda Allah ya ba su dama za su iya saukar Qur'ani su jarraba. Kwana 10 nan za ka iya sauke Qur'ani. Ina. Kullum izu biyar biyar ko kullum izu bakwai bakwai ko kullum izu goma goma, har hutu za ka yi. Da azumi yana cikin manyan ibadun da ake so mutum ya ci wannan kwanaki. Taban ba a wajabta aka ce dole tilas sai ka azumci kwanakin gaba ɗaya ba, harka ce ta falala ta neman lada. Sannan ba a ruwaito ba cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci waɗannan kwanakin gaba ɗaya, ba a ruwaito ba. Saboda akwai waɗanda suke cewa lalle ai azumi, lalle ai azumi, lalle ai azumi. Amma maganar lalle, amma mutum yana so zai yi to. Abinda malamai suka ce an so ka yi ka huta, siyamu Dawuda, yau kai gobe ka huta, yau kai gobe ka huta, ma'ana majority kwanakin ka azumce su. Sannan ga uwa uba azumin Arfa a ciki. Ranar Arfa ranar Litinin. Litinin mai zuwa ranar Arfa. Yaya wannan za a zo karatu? A zo? Gaskiya ne, dama muna yin azumi. Ni yanzu ma a gajiye yake wallahi, yunwa nake ji. Kawai za a zo.
Lissafin sarkin musulmi ai ya yi declaring, ya ce ranar Talata ne ran sallah. Haka ya ce. Ya canza? Shi ne daidai. Malam, da kunne na na ji a rediyo. Ran Talata ran sallah. Kenan yaushe ne ne Arfa? Ban ji ba. Ran Litinin kenan. Wannan lissafin sai ku lissafin da aka saba din ko ku ɗauki Arfa asali. Mu aƙidan mu ranar Arfa ba ranar da ake a Maka. Yau ba wai Arfa Najeriya ba. Yawwa. Sai mu gyara lissafin nan, ba shi kenan ba. Yawwa. So azumin Arfa na yukaffiru sanatul madiya wal baqiya. Shekarar da ta wuce gaba ɗaya zunubinka da shekarar da za ta zo malam an yafe ma. Kai yanzu ka kuskure ya ce maka wani azumin ba. Malam ke ma kuma mutane za su a galabai ce mu ma mu huta. A huta? Ai ana yin karatu kan ko da azumi ma. Eh, na ganta. To muna neman afuwar Ubangiji. So za mu zo karatu kamar yadda aka saba. Muka sani ko wataƙila daga Litinin ɗin ma shi kenan. Wannan mu zo mu yi. Malalaci kuma ya zama sa gida. Insha Allah. So jama'a, mu yi ibada a cikin waɗannan kwanaki. So yanzu ke wannan baiwa Allah da ka rubuto tambaya, ba dole ba ne sai kin azumin duka. Ba dole ba ne sai kin yi. Kai ma kuma da ka rubuta takarda, ba dole ba ne sai ka yi azumin duka, amma an so a yawaita azumi a ciki. Sannan kuma kar ku manta, duk wanda zai layya ba yanke farce, ba aski ba. Allah ya ba wa masu aski haƙuri, masu shagunan aski. Ba aski, in dai mutum zai layya ba aski, kuma sai ranar sallah ya yi yanka ya dawo. Farce kuma ko ya zama na miya na mage ne, ba zai yanku ba. In dai za ka yi layya. Da wanda yake tunanin zai yi ko bai zai ba, sai ya ba da zato mafi rinjaye. Zai yi ne? In ya fi ganin cewa zai yi, to kar ya yi. In kuma yana ganin bai zai ba, to shikenan sai ya je ci gaba da yankewa. So jama'a, a yi ibada a wannan wuri ko a wannan kwanaki yana da kyau ƙwarai da gaske. Kuma muna fatan Allah ya karɓi ibada. Dama ce, idan baka yi ba ma, in baka yi ba ma, yanzu wani sati war haka za a zo ana cewa menene? Arfa, gobe kuma sallah. Shikenan, in baka yi ba ka asara kwanaki. Allah. Wannan yana tambaya, malam, me ake nufi da zumunci? Sannan me hukuncin wanda baya zumunci? An gaishe ka. Zumunci, sada zumunci, a taƙaice zan ma, amma na yi huɗu ba satin da ya wuce akan zumunci a Usman Nafa. So sai ka je ka nemi kaset a yi ko a samu a memory. Gaba ɗaya huɗubar akan zumunci ne gaba ɗaya. Da abin da malamai suka faɗa a kai. Da me ake nufi da zumunci? Duka akan sai ka je ka nema, zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Da hukuncin wanda ya yanke zumunci. Hukuncin wanda ya yanke zumunci la'anta. Tsinanne ne. والذين يقطعون ما أمر الله به أن يوصل. Waɗanda suke yanke abin da Allah ya umarni a sadar shine zumunci. Allah ya yi umarni a sada zumunci. Annabi ya ce ku sada zumunci. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suna barna a bayan ƙasa. Ulaika lahumul la'na wa lahum su'ud dar. Allah ya ce waɗannan suna da la'anta, sannan kuma suna da mummunan gida a kiyama. Al-Hasan ibn Ali yake gaya wa ɗansa, yake cewa kada ka yadda ka yi abokantaka da wanda ba da zumunci. Ya ce fa inni wajadtuhu fi kitabillahi mal'unun ko mal'unan. Na sami duk wanda baya sada zumunci a cikin littafin Allah an tsine masa, wuri uku aka tsine mai albarka. Me sada zumunci? Ɗan uwanka, danginka na kusa, ka rinka tunawa da su, ku gaisa saboda Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba ka je ka gaishe shi ne don yana da kuɗi ya ɗan baka yadi ba, Dan yana da kuɗi ya baka na kashewa ba, dan yana da kaza ya maka kaza ba, a'a, saboda Allah. Wani na zo in gaishe ka ne a matsayinka na ɗan uwana na jini. Kana lafiya, ya iyali? Shikenan ka yi zumunci. Imam Nawawi ya ce zumuncin nan ana yin sa bil qawli, ana yin sa kuma bi ziyarati, ana yin sa kuma bil hadiyati, ana ba da kyauta, ana kai ziyara. Ka ɗauki wani abu ka ba mutum ma ana ce shi zumunci. Ka buga waya ka gaida mutum ma sunansa zumunci. Kuma bai taƙaitu ga danginka na jini ba, a ya fi ƙarfi akan dangi na jini, amma har abokanan zaman unguwa, abokananka a karatu, abokananka a kasuwa, maƙotanka da aka yi zaman mutunci, ko wanda ake haɗuwa a masallaci duk sati kuna haɗuwa wurin karatu, wata ran ka kai mai ziyara. Yanzu wani kun kai shekara 5 kuna haɗuwa a nan, amma baka san gidansu ba, baka taɓa zuwa gidansu ka ce wani na zo gaishe ka. Yar gaisuwa ma da ake ta sallah ma ba kwai, kawai a nan kuke haɗuwa bariki. To an maida abun bariki, ba wai na ce wai barikin ba ne, an maida abun kamar haɗuwar bariki, wanda ya kamata muna haɗuwa muna karatu, mun karɓi lambar waya, wani abu ya faru in je in maka jaje, zan yi aure ka je, ko wani abu ya faru in je unguwar ku, haka kawai in ganni a unguwarka na je gaishe ka, za ka ji daɗi. Ko ba haka ba ne ba? Amma yanzu gate ba yake raba unguwar, wancan ya yi can, wancan ya yi can, shikenan ba ka sake haɗuwa da wancan ba. Shi sa mutum zai zo ya mutu, da yawa ƴan uwa suna zuwa nan sun mutu, amma ba san ina suke ba. Ko mutum ya je haɗari, ko yana ciwo, rashin lafiya, yana kwance, yana so ya zo karatu amma bai zai iya ba, amma ba ku san gidan shi ba, saboda babu zumunci, babu zumunci. So wannan shine sada zumunci, gaida mutum, je ka dan zauna da shi, kuna a wannan tattauna, ka dan ɗauke masa kewa, a kwana za ka yi, a zama za ka yi, wannan ba laifi. In a wani gari yake haka kawai ka yanki lokaci, abokinka ne kun yi mutunci da shi, cewa da zan kawo ma ziyara insha Allah ranar sallah ko bayan sallah zan zo kwana ɗaya kawai zan zo mu gaisa. Dan Allah bai zai ji daɗi ba. Yana Kaduna, kullum ka buga mota daga nan ka tafi Kaduna, ka je ku gaisa da shi, ku yi ku yi mutunci, ku je masallacin unguwarsu ku yi sallah, ya gaisa da ke, wannan ai dan uwana, ai abokina ne, ai muna mutunci, bai zai ji daɗi ba. Da wannan abu mata sun fi mu yin shi, maza ba a yi, maza ba a yi. So wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. In an samu dama aka samu huɗuba sai a je a ɗan dudduba a saurara, zai yi amfani ƙwarai da gaske. Amma fa gaskiya ba ma zumunci. Wallahi akwai ƙarancin zumunci. Ba zan ce ba ma yi gaba ɗaya ba, amma akwai ƙaranci. Wani lokacin matanka ma suke hana ka yin zumunci, ko su hana ƴan uwanka su zo gidanka. Kana yin baƙi matarka za ta fara yaɗa ka. Ni fa gaskiya ba na son yawan baƙi baƙin nan. Matarka za ta gaya ma saboda ta rena ka, ba ta son yawan baƙi baƙi. Ka ji sai ka ce da ita kuka haɗa kuɗi ka siyo buhun shinkafa, ba tare kuka haɗa ba. Dan uwanka danginka ba zai iya zuwa gidanka ba. Akwai wanda ya ce wallahi malam ga ƴan uwana nan ba wanda ya isa ya zo gidana saboda matata ta kore su. Idan ta zo suka zo ta wulaƙanta su, ta hana su abinci. Danginka su zo gidanka, wai matarka ta ce ita ba za ta dafa wasu ƙatti abinci ba. Haka ba suke faɗa matan zamani. Dan me za a zo a ni baiwa ce za a zo ka wani ƙatti kullum su ta zuwa. Su ƴan ƙauye ne ƙauyawa, saboda ka zo ka shiga birni, birnin da ba wuta sai a bakin titi. Haka haka ne malama. Ina fata Allah ya kawo alheri. To kada mu bari matanmu, ka san nace ba wuta ai ban yi adalci ba ko? Amma nace akwai a bakin titi ka ga adalci. Wallahi mai zumunci ne yana da kyau. Kuma malam in yaƙi zuciyata ne. Ka rage ayyuka. Abokinka wataƙila kun yi makaranta da shi, kun yi jami'a, yana can Nasarawa. Yanayin rayuwa ba zai bar shi ya zo gurinka ba. Ka buga mota wata ran, ka buga mai waya, ka je ka gaishe shi. In kana da hali da ɗan wani abu, ko yadi ne ka sa ɗinka masa kala ɗaya kala biyu. Ka je ku gaisa ka ce kawai na zo in gaishe ka ne kawai. Shi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisi sahihi, wani bawan Allah ya kama hanya yana tafiya zai je ziyara gurin ɗan uwan shi. Mala'ika yake tambaya yake cewa me zaka je? Zaka je neman wani abu? Ya ce a'a. Wani abu ne da zaka samu in ka je zai baka? Ya ce a'a. To me zaka je? Ce kawai zan je ne ziyara saboda Allah in gaishe shi kurin in dawo. Sai Allah ya ce wa mala'ikan a gaya wa wannan mutumin Allah ya kankare masa zunubinsa saboda ziyartar ɗan uwansa da zai je saboda Allah. Yanzu tsakaninka da Allah, ka taɓa ganin wani ɗan uwanka ko abokinka ko na kasuwa ko wani abu haka kullum, ba rashin lafiya kai ba, ba ciwo ba, tsautsayi ba, ba wani musiba ta same ka ba, ya zo gidanka kurin ya yi sallama, ina gajiya, lafiya ƙalau, ce wallahi na zo ma ziyara ne, kurin ku gaisa. Ana yi amma kaɗan ne. To kuma wannan wallahi yana sa ƙauna. Duk wanda ya maka wannan to ka rinka san sa kenan. Kuma in wani yana gaba da kai, yana kiyayya da kai, wata ran ka wanke rigar ka tafi ka je gidansa ka yi sallama da shi, duk faɗan da yake da gaba da yake, wani ya gajiya, lafiya lau, wallahi na zo ne in gaishe ka kuma ina maka fatan alkhairi. Wani yanzu kai ka zo gidana? Ce ƙwarai ko, me rayuwa mana, ai ba wani abu ne. Kawai kai tafiyar ka, an daina gaba ta ƙare. Amma mutumin bai zai bari kai ba, shaidan. A ce a ya isa wallahi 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 shi kenan ya gama lodar ka, kana ganin kai ka isa, wallahi ba zan ci ba, wallahi ba ruwa na shi, wallahi na daina masa, wallahi na daina masa, wallahi ni da wani sai kaza. Shi kenan, wallahi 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 shi dai ya halaka ni. Ga shi dai bakin nima da nake ta faɗa bakin bayanin daɗi, amma aikin da wahala, da wahala, bai wahala, musamman kuma waɗanda suke zaune a birni suna da 'yan uwa a ƙauye. Ina gaya muku, da yawa ɗan uwanmu na ƙauye suna da haƙƙi a kanmu, wallahi ba ma cika musu. Yanzu galiban duk wanda ya zo garin ya sha take miƙe ƙafa, to manta 'yan uwansa na ƙauye yake. Yanzu kaga a sallar nan sai mutum ka yana cewa ya za ka ɗauki yara ka kai su ƙauye? A ƙauyen ba shi ne asalin ka ba? Ka kai su su sha kuka, ustaz. Ko ba ka ba ne? A tuƙa musu tuwon dawa, ka ce ku zauna ku ci, asali na kenan. Amma yanzu akwai mutanen da wannan masu ƙoƙarin fitan ba, wai in za a tafi ƙauye ziyara wurin iyaye sai an cika mota kuɗinta da indomi da taliya, a sa mata sai sun yi miyar sati, saboda su 'yan birni ne ba sa cin miyar ƙauye. Ya za a je a musu miyar kuka a kawo musu? Wallahi ba ka yi wa kanka adalci ba. Allah, ba ka yi wa kanka adalci ba. Ba ka yi wa kanka adalci ba. Ai gwanda ka jarraba rayuwa, ka gane ko, ka nuna a nan ne za ka gane Allah ya maka ni'ima sama da wasu. Sati ɗaya za ka yi, ka ɗebi yaranka da iyalinka ku je ku zauna a gidan babanka, family house ɗin, a zauna, yaranka su shiga kwatar, su shiga cikin dattin da ake zauna nan ka fito. Su sha ruwan kogi, su sha ruwan rijiya. Kwarai da gaske, a tuka tuwo, miyar kuka, naman tawake, tuwon dawa, ƙaura, a baza muku, ka zo ku ci tas. Na taɓa gaya muku, na ɗauki wani yaro na wata yana yaro, muka je ziyara wani ƙauye. Bayan kawo tuwon dawa, irin dawa nan da ta sha ruwan sama ta yi baki. Yaro ana sa mai tuwo kawai ya fashe da kuka. Ya fashe da kuka, ta ga uwar mutum, a a a a, ɗan birni ne ya saba kuka masa tuwon saman bita, Alhaji a bani kuɗi a sayo saman bita. Ya ce ni wallahi wannan dawar ita na ci na girma, kuma wallahi sai ya ci. Mahaifina ya zo yana kar kai mana wannan, ka ƙyale shi irin na jika na ce baba ƙyale shi kurum. Na zaunar da shi na ce wallahi sai ka ci tuwon nan. Haka ya zauna ya ɗebi tuwon nan Alhaji. Yaushe zan yi wannan kuskuren? Wai wai a sai wai saman bita. Saman bita? A ina? Ina? Ai dawa ma ta fi lafiya. To wannan misali ne ɗaya na baku. To wani in ya je ba karyawansa daban, abincinsa daban, wane ne daban, wane ne daban. Ka yi haƙuri malam, ka zauna ka ci irin abin da suke ci. A yanka maka ɗumamen nan na ƙauye malam. Godiya ka yi bismillah kurin ka naɗe ta ka ta gogawa. To wannan dai duk hanyar zumunci ne, Allah ya wani mai. Kuma wallahi za su ji daɗi mutumin ƙauye kawai ka zauna ka ci abinci tare da shi. Ni muna zuwa wa'azi muka lura da wani abu guda. Idan mutanen ƙauye suka zo suka kawo abincinsu na ƙauye, idan ka zauna kuka ci tare to ka fi kima da daraja a idansu. Idan kuma baka ci abincinsu ba suna lura. Ni na taɓa tafiya ne da wani yake gaya da muka je sai nake ce masa a ba komai malam ba sai mun ci ba. Mun fita za mu je mu ci abinci. Ce malam sai mu kashe da'awar mu a nan.
Rashin cin abincin nan zai iya mana illa akan da'awar tamu, saboda za su ga kyamar su muke. Haka muka zauna malam, muka rufe ido muka yi wannan wa'azi. So mutumin kawai yana da wannan belief din. Ina gaya muku saboda yanayin rayuwa ne. Kuma duk abin da kaga a ce ba samun wuri ne Allah. Ba bari ta rikice ku gani. Kawai yanzu a koma a je a nemo wannan Allah. Mutane kawai su daina maka ƙarya. Su mutuwa suka yi da suka ci abin suka rayu. Ba wani ba bai da kyau, a wani tuwon ba mai kyau wani ba wani mai kyau ne lafiyayye. Shi yanzu an gwada shi lafiyarsa kalau, kai gwada ciwon hawan jini ya ishe ka, maiko ya maka yawa, hanjinka ya kumbura, ƙafarka tana ciwo, nama ya maka yawa, masifa ta ma yawa. Shi ko wannan dawan da gero ita yake ɗiba, lafiyarsa ƙalau, ƙarfinsa kamar ginin nan. Tambaya ta ƙarshe. A wani ya ce wai ana zuwa a farauta, wai a je a ɗebo jemagu da waye waye, ka ce wai a je a yi farauta, to in mutum ya je ɗebo jemage da su mage da su waye. Ya karama kallawa, shi kenan da an ce a je a farauta, ka rasa abin da za ka farauta sai jemage. Ka ji duk abin da muka dawo wai jemagu da maguna. Ni ban ce a je a ci jemage da mage ba. Ka je ka nemi nama mai kyau ka ci, farauta halal. Tambaya ta ƙarshe, wannan faɗakarwa yake yi. Kuma ya ce da Allah malam a ja hankalin mutane masu cin abinci a masallaci. Suna zuwa sun yi azumi Litinin ko Alhamis sai su rinka zuwa da abinci. Daga sun shigo da naman kaza da balangu da tsire da doya da kwai. Ya ce haka za su kwano su zuba a masallacin nan suna ci. Ya ce kuma ni dai tsakani da Allah raina ya biya. Ya ce wai tsakani da Allah ransa ya biya kuma ba sa bismillah. Kuma a cikin masallaci. Ya ce da Allah ya kamata a ja hankalin mutane. To magana ta gaskiya, wannan ya faɗi gaskiyarsa. Ba laifi ba ne cin abinci a masallaci ko sha ruwa a masallaci ko cin dabino, amma a kiyaye tsaftar masallaci. Dan mutum ya ci abinci a masallaci ko ya sha ruwa a masallaci bai haram ba, amma dai a kula da tsaftar masallaci. To illa ta biyu shine wannan hakkin. Yayin da zaka zo da abu da ba za ka iya wadatar da mutane ba, to sai ka koma gefe. Saboda yanzu wani ɗan uwa ne ya gani, yanzu wannan naman kaza da balangu, wallahi wani sai share wata guda bai ci ba. Wata guda ko wata 2 ko wata 3. Ya ci kaza da balangu a halin da ake ciki, ai balangu sai dai ya gan shi a titi. To kai kuma ka zo da shi a matsayin na ɗan uwa musulmi, kuma ana karatu da kai an gama kuma a yi sallah a gaisa, kuma ka buɗe kuma kun kewaye kun gyare kayan kun gani ba ku yi bismillah ba. To kai kuma in ka zo ka yi bismillah kai kuma za ka cutu. A to yanzu malam ka zo da ɗan balangun ka ko naman kaza ka ce mutane bismillah a masallacin nan, ai zancen ka ya ƙare. Ko ba ka ba ne ba? A'a, ai shi abu a yi shi akan gaskiya. Saboda ba za ka iya ciyar da mutane da balangu a nan ba, ko ba za ka iya ciyar da su da naman kaza ba, ko ba ka da ƙarfin, ko ba ka da ƙarfin imani. Wataƙila kuɗin aljihun ne babu, wataƙila kuma akwai kuɗin amma imani ne babu. So ga bishiyoyi nan, ga mafaka. Kira sallah sai ku koma da kai da ƴan uwanka ko da kai ko kai kai kaɗai ne ma, ka ɗan juya kamar alwala kake yi, ka gyara kayanka, ka naɗe takarda ka samu gurin zuba bola ka, shikenan ka shigo ka goge bakinka, mai zama da yi Allahu Akbar tare da kai, shikenan. Amma gaskiya a shigo da shi masallaci, kaga wannan ba Allah bai koyi bai ci gaskiya shi fa ransa yayi. Ko ni nan da na karanta takardar sai da na ji wani abu. Tsakani da Allah kai baka ji ba. To gaskiya ya kamata a kiyaye saboda hakki malam, ko ba ka ba ne ba? Yawwa, saboda hakki, saboda hakki ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye. Dan dibino, dan ruwan sha, wannan ba matsala ba ne, dan lemo wannan ba matsala ba, amma naman kaza da balangu kuma ga ƙanshi, wani kuma ya gani sai ya leƙa. Muna fatan Allah ya mana afuwa, Allah ya ba mu ikon yin azumin Arfa ɗin nan. Allah ya sa muna da imani kuma yana sa muna da nisan kwana.